Barakatuhu. Yau Juma'a ce, kuma lissafin da in ban manta ba yau 12 ne ga watan la 12 kuwa?
12 ne.
12?
12 ne.
12 ga watan yana ga Aljumada al'ula, shekara 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma cikin baka 17 daidai ga watan 12, watan ƙarshe a shekarar Bature 2021. Maudu'ina da na so na ɗauko muku wata matsala ne da ta kama da wadda na gabatar wasu 'yan kwanaki a nan Kaduna, mai taken biyar tattu a matakai biyar. Hiya masail mukhammasa in shi'tum ko khumasiyya, matsaloli ne guda biyar a gaɓoɓi biyar. Fa'adaltu an zalik, na ce bari na canza maudu'in zuwa ga wani maudu'i mai suna musulmi lokacin fitintunu. Lokacin fitintunu. Wato daɗin mu musulmi ba a bar mu ba haka kawai. Mahalicinmu ya mana gata, ya kewaye mu, ya ba mu kariya a dalilin komawa zuwa gare shi, littattafansa ko littafin shi da kuma karantarwar annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wanda sai dai idan al'umma mun raba mu kanmu kafa, in ba haka ba babu dalili na cewa wayyo Allah ko damuwa ko ka ji zuciya ta karye ko ta yi ɗar. Fitina duk ta ƙara fitinarta, amma muddin muna nan a dunkule, a haɗe, kuma anane da littafin Allah, to babin da zai faru. In an hukunta, in an kaddara mu fitina ta zo ta fitine mu, bala'i ya sauko, to muna da mafita ai. Saɓanin kafiri, iyawarsa ce mafitar, tunaninsa ne, gwanintarsa ce, kai ko ba haka kake ba. An baka al-makhraj, littafin Allah da kuma karantarwar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma samfurin rayuwa na magabata waɗanda suka tafi akan doron karantarwar annabin Allah. Kenan babu dalili ga mumini ya samu kansa cikin wahala ko kunci ko damuwa, muddin ya san ga mafitar. Zamanin da muke ciki zamani ne mai cike da fitintunu, wannan ba sai ka faɗa ba. Fitintunu hatta a ita kanta aƙidar, hatta musuluncin ana jarraban shi yau. Yana me nake nufi? Ah, to ka zo ga addinin Allah an ƙalubalance shi, kafiri ya faɗi baka, munafiki ɗan ciki ma ya juya ma addinin baya. Kai da ka ce sai ka rayu da shi, ka zama tsangwamamme wanda ake kyama, kuma sai ka samu naka na cika ga wani kai a hankali. Wannan zamani sai a hankali, ma'ana ka sauka ka bar turba ka bi shi. Ta kaga shi ne ma na fitina, shi kansa addinin ana jarraban su kenan. Misali, zamanin da mahalicci kanshi mutum sai da ya gaya masa abin da ya gaya mai, to me rage? Annabin Allah an gaya mai abin da ba ma za ka so ka ji ba, to amma an faɗa, ana kuma kan faɗa da misali. A yau ne za ka ji mutum da kai, a in ka ce za ka tsaya sai neman halal, to sai dai ka mutu da yunwa. A yau ya za ka dami yara ka ce kullum sai sallah akan lokaci, ka bari tasowa suke za su yi in lokaci yayi. Musulmi ke gaya maka wannan shi ne fitintunun. Kisa na karanta, yarinya aka mata aure, yammacin da za a kai ta aka shirya mata wato taro na ƙawaye, taron kar ka so ka gan shi wai da la'asariya ƙawayen an ci ado, ita kuma yarinyar an ci a mata ado. Ta ce da uwarta, mama, wannan taro da ake yi saboda ni ne, kuma gashi la'asar ta yi ba mai sallah ba tukun. Sai uwar ta ce, ke Sallah, sallah. Ita tambaya takan zo a yanayin fitowar tambayar sai ga ina ta dosa. Inda ta ce, "Ah, sallah ko?" Zai baka sabo sabanin sallah ko ba haka ba. Akwai tambaya na inkari ban yadda ba, akwai tambayar tabbatarwa, akwai tambaya na ihtiqari. Ban ce ka zo da wuri ba, da ka zo da ka same ni. Kaga wannan tambayar ma'anarta daban. O ai ka zo da wuri ko? Ita ma daban. Sai ta ce sallah mustankiratan munkiratan. In kika ce zaki je ki sallah, ina ga mu kisa ne da na karanta. Zaki sallah yanzu wannan duk adon naki, ruwan alwala zai shafe su. Ki bari kawai ki daga baya. Ai wannan lokaci ne ɗaya kawai. Ta ce to mama in ban yi ba in mutuwa ta zo fa, ashe mutuwa kuma ta zo. Sai ta fita harkar taron, ta je wata ƙurya a gun taron ta fara sallah. A sujuda Allah zara kayan shi. Kuma suka ce ya bar ta a wannan yanayin bata ɓingira ko ɓingire ko ta tambaɗe bala, don ya nuna aya. Uwar kuma tana ciccika tana fishi. Ƙawaye kuma da aka ci a gogoro aka ɗaura ɗan kwali aka kai shi 60 irin na tsiya, suke ce ina amaryar? Sai uwa ta ce wai ga ta can tana sallah. Ta kaji kwaɓa ta biyu, wai ga ta can tana sallah. Sallah ce wai e fitina kenan ai. Kaɗan cikin fitintunin kenan. Ba babu su ba ne a baya fitina, amma nau'iyar da yawan da kuma kusacin gidajen fitina abin ya zo kusa. Duniya ta zama kamar a tafin hannu, sai bugun fitinan malam ya ƙaru. Saboda haka sai uwar ta jagoranci tawagar zuwa aje a ce ke da Allah ki taso haka, kina ki tashi mana. Suna ture ta sai ta bingire, ajalin ya sauko. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Gaya musu mala'ikan mutuwa wanda wukkila bikum aka ɗora a kanku, shi ke muku ainihin ya tawaffaku ay yaqbidu aish arwahakum, to ya kuma karɓa. Shine ma'anar kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wama al hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Suratu Ali Imran aya 185. Ya sake ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Suratul Anbiya aya 35. Ya sake maimaita wannan shelantawar a cikin Al-Ankabut aya 57. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Wurare uku. To shine faru da yarinyar da ta bingire, aka ce sai uwar kuma ta fara iyo tana inna lillahi. A yanzu al'ana wa qad asaiti ya ja'ira al'an. To abin da nake cewa wannan kaɗan ne cikin fitintunun. Inda zaka shiga wani jadimi da fitina kuma ga sunan da yawa. Shiga kasuwannin mu ka gani. Me yasa farashi ke bala'in hawa yau? Wala ina mamaki hauhan farashi. Ni ban taɓa gani a rayuwata ba. Irtifa jununi lil as'ar. Yau na tabbata a kasuwar Kaduna sai ka iska kaya canza farashi kusan sau uku a kusan wata guda. Me dalili? Fitintunu? A gurguje dalilai bakwai ke haifar da hawan farashi. Ni a fahimta ta. Zan faɗi fitinan in tsokalo kuma maganin a yanzu. Ni a fahimta ta. Kaga dalili na farko na hawa farashi. Fitinar sai na yi kuɗi.
Dole in yi kuɗi kawai. Halal haram kai ka sano. Ni in yi kuɗi kawai. Jagoransu wata magana da suke faɗa, alghayatu tubar wasila. Alghaya tubarrirul wasila. Abinda zan samu a ƙarshe shine alghaya ko? To ta halatta min hanyar kawai gaya ɗin. Shi suke cewa the end justifies the means. In dai ƙarshe zan ji daɗi to manta da Allah haramta kawai. Alghaya kenan. Wannan shine awwalu ma yajibu kanwa uwar game na hawan farashi. Kuɗi kawai nake so. In wannan ya zama shine jagora kuwa to ba zama lafiya. Ɗaya kenan. Na biyu, rahama da tausayi da jinƙai kusan an zabtare daga zukata. Eh wallah. Domin inda tausayi da mai kuɗi miloniya da biloniya da triloniya da duk wani niya-niya da kake da shi da talakan talak kasuwa ɗaya suke zuwa. Ba tausayi cewa wannan talaka ne da kare ke ci babu. To sai aka cire tausayi a zukatanmu, astaghfirullah. Wannan ya zama dalilin hawan farashi. Na uku, ƙarancin yawaita wa'azuzzuka. Yau ƙaddara a birnin Kaduna, masallatan Juma'a da muke da su a Kaduna kun san suna da yawa, kai kanka baka san adadin su ba. To ƙaddara a ce an sami yunkuri duk limami ran Juma'a da Allah ya magana akan irtifa'ul as'ar, farashi ya tashin goron zaɓe. Cikin Sunan Abi Dawud da hadisin Anas, hadisi mai rai tabbatacce, gashi nan Kitabul Ijara, babul as'ar, haka abu da ya tarjama hadisi. Anas ya ce, ya Rasulullah, farashin kaya ya hawa ya Rasul. Sai suka ce sa'ir lana, sa'ir. Manzo Allah ka kai da farashi. Kun san me ya ce? Sai ce a'a, ni ba zan kai da farashi ba. Allah huwal musa'ir, al-basit al-qabid ar-razzaq. Lafazin nan guda uku, al-basit al-qabid ar-razzaq. Abi Dawud da sauran dawawin sunna. Ba zan kai da farashi ba. Sai ya ce ina so in haɗu da Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina son haɗu da Allah, babu ɗayanku da zai kama ni gaban Allah akan dukiya ko jini. Malaman mu kanikawan hadisi, Allah ya ƙara musu albarka, sai suka ce ashe ƙayyade farashi laifi ne. Bijimin malami da muke ji da shi yau, Fauzan al-Fansai ke cewa tare da wannan nassi ba a ƙayyade farashi. Ga abin da manzo sun sai faɗa, ya ce ina gudun ka yanzu me ma'anan gudun? Domin idan mutum ƙaddara je sai kaya a Dubai misali, ko ma a ina ne, ya kawo kasuwar Kaduna, ya kashe naira miliyan 100, hukuma ta ce dole ka sayar a miliyan 70, kaga an karya shi, hasarar miliyan nawa? Wannan annabi ce ba zan yi ba don kar ka cutu. To ashe kai ɗan kasuwa da kake haifar da wannan fitina na hawan farashi, ashe don a tausaya maka ne, don kara kuntata maka. To sai kai kuma kake zagin wannan garaɓasa, kake kuntata ma jama'a. Shine Fauzan ke cewa idza tala'aba an-nasu, shuf kif tala'ab, liwali al-amr an yatadakhal. Kuma gaskiya ne, shugaba dole ya shigo ya sa doka, saboda ai hikimar hanawa ba za a yi ba don karkace. To kana cutar da jama'a. Muka kuma cikin maqasidin shari'a sauƙi Allah yake nufi, kai kuma kunci kake buƙata gare mu. Da haka sai mai aiki da magana ɗaya daga cikin magabata da yake cewa tuhdathu lin-nasi aqdiyatun biqadri ma ahdasu min al-fujur. Mutane aka fa musu dokoki gwargwadon fajir suka kirko. Ina fata kun ji wannan. To sai in koma kan abin da nake tunanin kuma haka suke. Su ne ƙashi ma wannan fitina na hawan farashi. Ai kowa abin ya dame shi.
Yau baka isa ka je a cika maka ainihin gas cooker irin wanda muke da shi mu magidanta misali da muke sai wannan kuɗin. Da 3,000 ne, ina jin keji ko nawa ne yanzu, to yanzu 10,000 ne. Me dalili wai? Aka gudu aka bar aka koma gawayi, shi ma ya tashi, shi ma shigo sahu. Gawayi miskini shi ma ya daga. Saboda wancan dalili sai na yi kuɗi, rahama an cire. Sannan babu karantarwa da ake yawaita yi. Ƙa'idar ita ce wa zakir fa inna dhikra tun in an yi wallahi sai an amfana. Kaddara Kaduna duk masallatai su ɗauki amo kai yau wa'azi akan hawan farashi, mun ji bala'in da zai sauko. Wallahi duk dakewa zuciyar wani sai ya gyaru, mumini zai amfana. Wani kila bai taɓa ji ba, kaji anan kaji a can. To ƙarancin irin wannan karantarwar na zuba ma wutar hawan farashi fetur. Fitina sai ta gambasanto ta gambaso. Dalili na uku kenan, rashi ko ƙarancin yawaita wa'azzuka. Saboda shi ɗan adam yana da abinci iri biyu. Duk mutum akwai abin da suke kira alghidha'ur ruhi da alghidha'ul biology ko kuma albadani. Akwai abinci na ruhi, akwai abincin gangan jiki. Abincin ruhi shine a tsoratar da kai Allah, ka san kamunsa ba nasa ba ne, ka san in ya tashi damƙarka Allah ya kiyashe mu, to abin babu daɗi. To wannan sai tsoratar da kai Allah, sai mutum ya rayu haƙiƙanin rayuwa kenan. Shine al-ghidha'ur ruhi. Idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Min tin ay min aslin tiniyyin. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu ish sajda. A cikin suratu Dawud, suratu Sad 70 zuwa 71. Kenan kowane mutum yana da ɓangare biyu, ɓangaren gangan jiki da ɓangaren ruhi. To gangan jiki abincinsa koko da ƙosai ne kawai, da abin da matara kama da wancananka. Yana buƙatar sanyi, yana buƙatar zafi, yana buƙatar wannan gangan jiki ke buƙata. Hakikanin abinci shine ruhi ya haɓaka. Shi yasa al-manzurul islami kana iya ganin mutum ƙosashe kiwatacce amma mayunwaci ne, saboda ɗan giya ne, fasiki ne, yau ai mayunwaci ne, ai ba shi da tsaro. Gangan jikin naman ƙasa ne. Ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi at'abta nafsaka fi ma fi khusran wa aqbil ala nafsi fastakmil fada'ilaha fa anta bi ruhi la bil jismi insanu. Yace da ruhi kake mutum ba dangan jiki ba. Nake cewa wannan karatun da ake da faɗakarwa dole za a daddara, za a saduda, za a gyaru, za a la'akartu, za a ankaru a kuma ankarar. To sai kasance babu yawaita wannan karatu. Shi ne dalili na huɗu cikin jerin da nake da su. Ina maimaita muku, li'anna ma takarrar taqarrar. Abin da ke da raful as'ar, zarmiya sai na yi kuɗi. Na biyu, ƙarancin tausayi da jin ƙai. Na uku, ƙarancin faɗakarwa. Na huɗu, zunzurutun jahilci na masu irin ɗaga farashin nan ba gaira ba dalili. Domin wanda ya san Allah ya fahimci alwa'ad wal wa'id zai saduda. Dan ilimi na gyara tunani, yana gyara ƙwaƙwalwa, yakan sa ka saduda. Ilimi ba wasa ba ne. Duk tsiyar mutum sai dai yayi, amma ya san ba daidai ba ne. Shi ku jahili bai sani ba, kuma bai san bai sani ba, kuma bai damu ya sani ba. Idza kunta la tadri fatilka musibatun wa in kunta fal in baka sani ba matsala ce, to in ka sani fa. Dalili na nawa kenan? Ku gaya min dalili na farko. Ko za ku faɗa, domin ina ne ulqi wa unaqish, ina faɗa ina tambaya. Dalilan daga farashi a wannan juz'iyya guda nawa ne na ambata? Guda huɗu yanzu. Ku faɗi na farko, na biyu, Na uku, ƙarancin wa'azi. Na huɗu, jahilci. Dan Allah ba haka ba ne? Na biyar cikin dalilan sai na yi kuɗi. Na biyar daga cikin abin da ke sa farashi ke masifar tashi da hauhawa shine mai rashin doka a hukumance. A gaskiya ne. To amma dokan da kake magana, ai ka karanto hadisin Abu Dawuda. Dokar shine ce to duk farashi hukuma ta musu kuɗi bai ɗaya, ba zai yiwu ba. Wani zai zaluntu, ka lura, zai cutu. To kamar ya dokan. Ina faɗa a wata huɗuba biyu a Kano. Na ce ni a tunanina a fara da mafi muhimmanci, ai muna maganin fitintunin zamani ne. Tunda abinci awwalu ma yajibin rayuwa ne, dole ka ci ka rayu. Hukuma kuma akwai kuɗaɗe a hannunta, hukuma tana da kuɗi maɗuɗu a hannunta, kuɗi mai nishi mai yawa wanda ba iyaka, tuqaddaru bil miliyarat, billions. Misali gwamnatin Kaduna ta ware naira biliyan 1, menene cikin asusunta wannan? Ta ce kawai kayan abinci za ta fara da su. Ina ba ku misali ne. Ta ce ta sai kayan abinci musamman saboda zuwan Ramadan. Ta sai kayan abinci ɗaya kenan. Na biyu, ta yi almustauda, ta kira shi almustauda ulghidha'i, warehouse na abinci. Ta tara a wurin, ta kulle. Na uku, ta zaɓo malamai rantsatsu na Allah. Ta ce ba 'yan siyasa ciki, ba kowa, ku za a ba ku nauyin karya farashin abinci a Kaduna. A kira su, a gabatar da kwamitin, a ce malam kai ne shugabansu, duk members malamai ne. A kuma gaya musu saboda Allah ya muku tambari na mutunci, ya ce innama yakhsha Allah min ibadil ulama inna Allah azizun ghafur. To gabata malam ku ne shugabanni, ku taimake mu, mu ba za mu iya ba, ai an sha faɗa abu kaza ya fi ƙarfin gwamnati. To shikenan yanzu ga ranaku, saboda ya tsaɗe ba ta cin taliya, jarraba ka gani. Ku zo a karmakalla, kar a sa kowa su zalla, in zai yiwu a tsarma da waɗanda suka fi sanin harka ɗin, amma zama su da katabus. Ni ina gani ku jarraba, ko ba malaman wannan damar, sannan ku ba su shekara 5. Malam ku yi ragargada farashin abinci, ba wanda ya isa ya zo ya haɗa su da jami'an tsaro kuma. In ka yi a taka ka, in ka taka a taka ka. Saboda inna Allah yazi'u bis sultan ma la yazi'u bil Qur'an. Allah kan taka burki ga mutane da kokaran mai mulki irin takawar da baya da Qur'ani wani lokaci. Allah bai ce wala taqrabu zina ba, to ba a taqrabun ne yanzu? Amma mutum ya sai za a kama shi a hukunta shi sai a daddara. To wannan na faɗi wannan misali ne kawai juz'iyya cikin juz'iyya da mafitar a fahimta ta. Wani ce ta ai malam ai ina ai ƙasar ta kai inda ta kai, ai malamai na ce da kai Allah ne musu shaida, kuma a ce da su kun san mutuncinku, ko kuka rage ma al'umma ake ganin maganar ku. In kuna son sunan ku ya ɓaci a kar makalla ku je a samu ɓanna, sai mu faɗi sunan kowa ya je. Ni ina gani wallahi sai kwalliya ta biya kuɗin sabulu har ma da na fankeke da gazal da katambiri. Na tabbatar muku da wannan. To ba jarraba ba, a fara da kayan abinci. Kai da kake takama ka saya ka taskace kana hankoron Ramadan ka kuntata ma al'umma, ka je ka ci kayanka. A gaya ma jama'a ku je unguwa kaza, ga jami'an tsaron tsatsu, ka yi a hukunta ka. Bala'in ƙasar mu doka ce babu ita kawai. Son zuciya shine jagoranmu da yawa daga cikinmu. Nasallahu salamata wal afiya. Wannan shine rashin doka na uku.
Dalilin nawa kenan? Na shida ko na biyar? Rashin doka. Na biyar, karyewan ƙimar kuɗinmu. Na shida kenan. Yani darajar kuɗinmu ta karye. Da zubarin tambaye ku. Dan Allah, wani kuɗi ne mafi ƙaranci da za ka ba ɗanka in zai je Islamiyya ko boko?
₦10, ₦5.
Yanzu akwai fiye wata ₦5 a Kaduna?
Babu.
Ah, to yanzu 'ya'yanmu sun san kwandala yanzu? Ballantana kanwata ficika? Ina ficika take? Ina kwandala? Sunan kuɗinmu naira and mai. Naira and mai. An kobo. Matasan da ke nan ƙanana-ƙanana, wanda ya san kobo ya ɗaga hannu cikinku, ban ce ku manya ba. Wanda ya san kobo cikin yara ƙanana ya ɗaga hannu. Ba su sani ba to. 1973 muna ‘yan fici-fici, kuɗin Najeriya ya koma naira da kobo. Muna yara ƙanana, 73, lokacin da aka fara NYSC a ƙasar nan. Yau ina kobo take? Aina kobo, aina hiya? To kuma baka buƙata sai kai digiri akan economics ka gane cewa samun coin da kwandala na ɗaga darajar takardar kuɗi. Shi yasa manya-manyan economists na duniya ba sa wasa da kwandala. A gabana wata ran a New York City, a unguwar Bronx, na je wani banki cire kuɗi, wata 'yar miskina dala ta 100. Sai na ga wani ba Amerika ya je malam, sai na ji injin mashin yana zubo da ainihin kwandala shar. Na ce, mai aka ce ai ATM machine ne. Na ce to, ATM machine. Kuma ya fara kirgawa. Wani ya ƙara kirgawa sai tura ma ɗaya mashin, sai ya ba shi takardar kuɗi. Kuma ka san bai hude da masifar son kuɗi kamar jimina. Kenan ƙasar da tafi ƙwarin tattalin arziki tana da kwandala. Amerika tana da cent, Saudiya tana da halala, ko ba haka ba? Ghana makwabtanmu suna da cedi, amma suna da pesewa, shine kwandalarsu. Najeriya, ga yamin kwandalarmu yau. Babu, tunda babu kwandalar, to abin da za a kai wa hari takardar. Wannan ma ya tabbatar shine dalili na shida na karyewar hauhawan farashi. Yau da kaddara a ce ainihin akwai kwandala, akwai kwabo, dole takardar naira 5 ta yi daraja. To yau an fara kai ma naira 10 hari. Yanzu ne dan kana da naira miliyan 1, miskini ka yau menene wannan? Ake magana miliyan. Ni na taso a unguwarmu a Fage. Na maka maganar kusan fi shekara kusan 30 da suka wuce da waye da sauransu. Akwai mai kuɗin da ya sai ragon layya naira 1000, aka zo ana takalar rago, ana ikon Allah, rago naira 1000, ragon layya naira 1000. Ko a Kaduna ne ragon layya bana? Akwai wani babur an yi shi wai shi Roadmaster, kila wasan kun san Roadmaster, an yi yayin shi, naira 1000 ne kuɗin shi. 81, ina ɗan sakandare, ba zan manta ba lokacin. Principal ɗinmu ya sai mota bana ba harka 5,000. Aka zo ana ta kallon sabuwa dal. Yau sai ka je ka sayo mota miskina ta ƙara gwangon biri, ka zo ka ce ka sabon mota, an riga an gama cin yayinta. Duk ta huhuje, kwance ce.
Zai mata buga buga.
Yani ya jama'a, wannan fitintunu musulmi ya kamata ya tinkare su, ai maudu'i na kenan. Sannan dalili na gaba na bakwai, rashin bin ita kanta dokar. Samar da doka daban, na yadda na bita daban, aiwatarwa. Implementation matters. Waɗannan abu guda bakwai kana iya ƙara abin da za ka ƙara. Suna cikin abin da wannan fitina ta irtifa'ul as'ar. Abin nan. A da muna yara an kafa wata hukuma mai suna PCB, ni na santa a da, Price Control Board, a gwamnatin ƙasar na an taɓa yi. Hukumar ƙayyade farashi bata je ko ina ba. To da wancan shawara, gwamnati in kin ga dama ki same shi misali ainihin AFC, Anti-Inflation Commission. Anti-Inflation Commission. Suna ne, manta da suna kawai. Al'ibratu bil ma'ana bil mabani, al ma'ani. To ka ɗauki wannan a matsayin fitina, hauhawar farashi. Saboda yana damun mu ne. Sai ke haifar da yunwa, ba kowa ke samu ya ci yanzu ba. Ka ɗauki wannan. Na biyu daga cikin fitintuninmu yau, ƙarancin amana. Ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Can cikin Al-Anfal. Kar ku ci amanar Allah da amanar manzansa da kuma amanoninku. Ne wata hutuba kusan bara na sake maimaita ta. Bayan bikin wani aure da aka yi a gidana bara, waɗanda suka zo min murna akwai wani tsohon gwamna.